'Yan uwa musulmi, barka da wannan lokaci. Barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato mai suna Tsarin Iyali. A darasinmu na baya mun yi magana akan amfaninnikan da tsarin iyali yake da shi ga uwa wacce ta haihu. Insha Allahu a wannan karan za mu yi muku magana ne akan amfaninnikan da tsarin iyali yake da shi ga yaro, wato yara waɗanda aka haifa ko kuma jarirai. Insha Allahu. Daga cikin amfaninnikan da tsarin iyali yake da shi ga yara shine yana rage mutuwan yara waɗanda ake shayar da su ko kuma jarirai waɗanda aka haifa yanzu, da kuma yara waɗanda shekarunsu ba su wuce shekara 5 ba. Wannan yana daga cikin amfanin da tsarin iyali yake ma yara. Sannan abu na biyu daga cikin amfaninnikan da tsarin iyali yake ma yara shine yana ba ma yara dama ta kasancewa cikin lafiya ƙosasshiya ba tare da sun samu wani abu na rashin lafiya ba wanda kan iya fuskanta sakamakon ƙarancin shayarwa da za su samu ta fuskacin iyayensu. Misali, idan ya zamana cewa yaro ya samu kyakkyawan shayarwan da ake buƙata na shekara 2, to yaro yana samun cikakkiyar lafiya da kuzari da walwala, saɓanin wanda ya rasa wannan kulawa ta shayarwa wacce aka fi sani da shayarwa ta shekara 2. Sannan abu na uku shine daga cikin amfaninnikan da tsarin iyali yake yi ma yara shine yana da amfani wajen rashin haihuwa da wuri, ko da yaushe a yi ta haihuwa, ko da yaushe a yi ta haihuwa, da kuma rasa wani nau'i na sinadari za mu ce wanda kan iya samun yara sakamakon rashin samun shayarwa da za su samu. Tunda idan uwa tana da ciki, dole idan ta shayar da yaronta a wannan lokacin, ana cewa yaro ya sha nonon ciki ne ko me haka dai mutane dai suna yawan faɗin haka. Hakan dai yana haifar ma da yara rasuwa sosai, musamman waɗanda ake shayarwa. To idan ya zama an samar da wannan tsarin iyali ɗin, to insha Allahu yara zai zama sun ragu, adadin rasuwan yara waɗanda ake kan shayar da su zai zama cewa ya ragu, saɓanin ya zama ana samu akai-akai ko da yaushe. Saboda haka al'umma, mu yi duba da kyau, mu yi nazari, mu duba waɗannan amfaninnikan da tsarin iyali yake da shi ga uwa da kuma yaronta, domin guje ma waɗannan haɗarurruka wanda kan iya shafan uwa ko kuma yaronta. Tsarin iyali ba abu ba ne wanda ba shi da kyau kamar yadda wasu suke fahimta. Tsarin iyali tsari ma aka ce mashi ai, kuma duk abin da aka ce tsari ne to za a gan shi a tsare. Saboda haka 'yan uwa, ku duba cikin wannan al'amari domin gujewa mace-macen yara da kuma cututtuka da mata kan iya samu a yayin haihuwa. Insha Allahu a daidai nan za mu tsaya, sai ku kasance da mu a shirinmu na gaba domin jin me za mu zo muku da shi. 'Yar uwarku Fatima Shahid Alhassan, mu kasance da ku a wani shirin.